Wannan ya yi kama da abin nan da aka ce ma raba ƙafa kenan a siyasance.
Ba raba ƙafa Ban taɓa raba ƙafa ga siyasa ba. Ni ban da raba ƙafa, kuma kai zaka iya shaida ban da raba ƙafa ga tahiyata, babu ta. Ai suna gani na.
Kamar me ka faɗi?
Duk hanyar da abin da ya kai na tituna da abin da ya kai na alheri waɗanda ne ka gani nan cikin jihar Sokoto, ai ina magana. Duk yayi abin da ya kamata a yaba, na abin da ya da ma'aikata, na abin da ya da mi, ina yabawa, ina faɗi. Kuma ina suna nan, in ana da shaidu suna nan cikin page ina da ne ta tallace. Mutane na ganin ma kamar wani abu ne ka samu gwamnati, kuma ba ruwana da alaƙa gwamnati, ban ciki, illa kawai ina faɗa musu ne zaƙewa abba ya kan mutane su dibi cewa kamar yadda wasu ka yi a ce kuna rabi ruwa rabi ga ku. A'a, ni ban zaƙe ga wannan ba.
Kai ba ka rabi ruwa.
Illa A'a, ban ba ruwana da wani rabi ruwa rabi ga ku. Ni dai zan faɗi gaskiya abin da ya kamata in faɗi. Ni dan PDP ne magoyi bayan ta, kuma da ni aka wa'anda aka yi kawowa yanzu. Amma akwai ɗan APC wanda ya zama dole, ya zama wajibi, ya zama kuma in jawo hankali na mutane su ankalta, su fahimci cewa yanzu siyasa Jambuzu ta Ubangida ya kamata a ce Najeriya, in ma ba a bata Najeriya, mu Sokoto ya kamata a ce mun bata.
Saboda Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa.
Saboda
Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin na Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa shiri ne da aka ware musamman domin tattauna abubuwan da suka jibinci siyasa. Har walawa a cikin shirin muna baiwa su kansu 'yan siyasa damar shigowa su bayyana wato albarkacin bakinsu tare da hiɗan li'irabi akan abin da ya shahi sha'anin siyasar su, la'alla suka jam'iyyoyin adawa da suke adawa da su, ko kuma su 'yan adawa su taho su soki gwamnatocin da ke mulki. Wannan shirin ya samu tagomashin sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma sashe na 22 masu sahale ma ɗan ƙasa dama cikakkiya ta faɗin albarkacin bakinsa da togaciyar kiyaye mutunci na wani ko wasu gungun jama'a. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, kuma ni ne madugun shirin a yau da yarda Allah. Inda a yau a cikin shirin muke tare da baƙo kuma ba baƙo ba. Ɗan jam'iyyar PDP a sani na, duk da kuma kwanan ga mun gane shi a wani sabon layin da za a iya cewa rabi ruwa rabi ƙanƙu in muka ari yaren 'yan siyasar yau, musamman na kafafen sadarwa. Mai sauraro da kallon mu, ka ga wanda muke tare da shi, wato muna tare da Honorable Khalid Sani. Allah ya sa daidai na faɗi.
Daidai kake.
Honorable, barka da shigowa a cikin shirin. Ka zama abin da na rambaɗaci yanzu mutum, yanzu ba mutum ba. Yanzu comrade, yanzu honorable.
To gaskiya ne.
Wato tsawon lokaci ka ɗauke ma shirin Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa ƙafa. A sani na, lokacin da na sani, honorable ɗan jam'iyyar PDP ne da kake gwagwarmayar ka a jam'iyyar PDP har yanzu kenan. Ya aka yi, me ya samu ka tsince ka kuma a gidan sanata mai wakiltar Sokoto ta gabashin Sokoto, wato Sanata Ibrahim Lamido? Wannan riddar siyasa ce ko kuma dai kuci nan kuci can na akai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma ba'ad, waton Nasir, ni dai ne halin ɗin da ka sani, ban canza ba kuma ban juya ba. Comrade ɗin na har yanzu muna nan da shi. In an ka dawo kuma ɓangaren gehen siyasa, wani lokaci mukan ɗan jaye kwamarancin nan sai a ɗan raba ga wani abu don cimma wata biyan buƙata. Amma dai comrade ɗin shi ajiyaye da tahiyar mu. Har yanzu da muke tahiyar nan da muke maganar nan da kai, ina nan ina goyon bayan jam'iyya ta PDP. Har yanzu da ake maganar nan.
Babu ridda.
Sannan ga sabuwar haɗaka ta hito kuma ina cikinta. In fact, sabuwar tahiya ma ta hewa garin don PDP ma dai yanzu kam ai ta riga ta wace, babu ta.
Amma ai ku dai ga daddon yan PDP na, yaushe kaka cewa haka?
A'a, ina faɗi don na san cewa babu ta ɗin, tunda dai abin da yasa akwai ta ga suna, amma ga abin da ka tahiya yanzu ga gudana, sabuwar tahiya ake yanzu yadda ake kanta, wanda kuma muna sa ran insha Allahu mutane da dama waɗanda ba su samu dama wasu wurare ba za su zo nan, waɗanda suna da capacity, suna da girma, suna da mutunci, suna da kima ga inda suka jagoranci, wanda yake in an ka samu akasin yadda suka samu, in ba su samu biyan buƙata inda ake ba, ana iya juyawa a sauyo, don mun san ko ina suke insha Allah za su yi nasara saboda kyakkyawar jagorancin da suke da shi ga al'umma.
Idan kana cikin tafiyar da kuka kira PDP ko sabuwar tahiya ɗin, duk da a jihar Sokoto a har yanzu ba a ayyana cewa Ga wata jam'iyya ta adawa takamaimai ba koma bayan ita jam'iyyar PDP. Amma ba shi ba, sai muka same ka kuma rashe-rashe kayi kayi zama irin na tamatela na sakankancewa a gidan ɗaya daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar APC, Sanata Ibrahim Lamido.
Ina goyon bayan APC.
Wannan ya yi kama da abin nan da aka ce ma raba ƙafa kenan a siyasance.
Ba raba ƙafa ne, Ban taɓa raba ƙafa ga siyasa ba. Ni ban da raba ƙafa, kuma kai zaka iya shaidar ban da raba ƙafa ga tahiyata, babu ta. Amma ala kulli halin ina dubin mutum wane ne shi. Kullum ina dibin tsari na mutum ya yake. Abin da nika dibi kenan. Ba ni dubin cewa wane ina kallo ne don ya ɗauko ɗan abu ya bani. Amma ina dibi ne menene al'umma ka amfana da shi a kai. Kullum ina bisa ga wannan. Ban ce ban son a bani ba, amma dai na yi kallon tasirin mutum ga al'umma bisa ga ƙashin kaina ni kadai. Saboda haka gani na
Kai mutum ba mutum kaka dibi da ɗabi'u.
Eh, da Kima ta da ɗabi'u ne da halayya ta da jagoranci ne. Saboda Malam Ibrahim, kamar yadda ka faɗi ɗin, lallai ni ɗan PDP ne magoyi bayan ta, kuma da ni aka goyon wa'anda aka hito har kawowa yanzu. Amma akwai ɗan APC wanda ya zama dole, ya zama wajibi, ya zama duk ga mutum mai basira, mai hangen nesa, wanda adda tunani, ba tunanin wane ina bi ne don saboda wane ko kuma ina bi ne don saboda wata buƙata taka ta kanka ba. In ka aje ta ka ɗauki ta al'umma, to ta al'umman na ɗauka shi ya abin da ya kai ni inda Lamido, shi ya abin da ya kai ni inda Lamido.
Wato so kake ka ce shi Sanata Lamidon shi kaka kallo ba jam'iyya ba.
Shi dama Ai Abin da ya sa dalilai na shine, bari in ɗauko labarin wanga abun da ya yi 'yan kwanakin gada ba su daɗe da ba a daɗe ba yanzu, na kwana 4 ko 5 da sun kauce.
Me yasa? Ba ga mana dalilan.
Kowa ya ga abin da ya yi. Sanatocin da sun ka shekara 18, wasu sun ka shekara fiye da yadda haka tunani, da waɗanda sun kauce da waɗanda suke nan yanzu. Ba a suka kowa ga lamari, kowa na da amfani inda yake da amfani ne, amma ba za ka soke shi ba. Amma wanda yake yana tsakiya da wanda yake yana kudanci Da wanda a gabascin Sokoto, kowanne ka ɗauko shi sai ka aza shi bisa mizani ka gani me ya yi ma al'umma ta yi.
Gaba. Na yamma fa, ai kaga ka ce tsakiya, gabas.
Eh, da yamma ɗin ina magana, da yamma da tsakiya da gabas.
To kai ka ɗauko ka aza ko na a mizani.
Kowa na da mizanin na shi, amma abin da yasa ba ni son in yi magana ba ni son in yi maganar waɗanda ba su nika kallo ga abin da ya shahi tahiyar da ni taho da ita yanzu don in yi magana ba.
Gaya mana yadda kai kimanta
Amma wanda ni taho da shi da ƙorafin in zo in yi magana don ni kaina in tofa kuma in ƙara haske kuma in jawo hankali na mutane su ankalta, su fahimci cewa yanzu siyasa jambuzu ta Ubangida ya kamata a ce Najeriya, in ma ba a batta Najeriya, mu Sokoto ya kamata a ce mun batta.
Saboda?
Saboda in an ka ɗauki siyasar Ubangida, to babu abin da za ka yi sai abin da Ubangida ya ce maka. In dai shi za ka saurare, to shi ko ba zai bari ka yi abin da al'umma za su fahimci cewa kai mutumin kirki yake ba. Saboda duk abin da ka ɗauko in ya zama contrary ga hanyar da ya ɗauko, to za ku samu matsala da shi. Amma in ka ware ka jaye ka tai kai zaman da ya kai dai, to za ka yi harkokinka kuma al'umma su amfana, kamar yadda yanzu nake hange ga mahangar siyasa yadda Lamido ya ɗauki babu kuma gaskiya ne. Kuma ko ni a bisa wannan turbar tashi haka zan yi rayuwa, kuma kowa ya sani.
Wato so kake ka ce shi Sanata Lamido bai da ubangida kenan?
A'a, ba bai da ubangida ba, fahimce ni. Amma yana da ubangida, amma bai bi tsarin ubangidan ba, saboda in ya bi tsarin ubangidan shi ba zai hito a gane shi ba.
Me yasa?
Saboda shi ka yi.
Shi
A kawo mai shi ubangidan nasu, shi za a kawo ma shi kuma ya yi, ya aiwatar. To kaga in ka ce ba zargi ba ne kai ko ga hili yake ga duniya ai.
Wannan zargi kuka yi ko kuma wani tabbaci gare
Gabas shi ai ba Lamido ya fara zama sanata ba. Ai gabas Sokoto ba Lamido ya fara, shi ya fara sanata. Ai sanatoci da dama waɗanda kafin zuwa nai.
A wai misali, To shi mai gidan shi ya hito ya bayyana ƙarara cewa duk wanda ka zaɓe ko kuma nike yake ƙarƙashi na ba shi da ikon ya yi wani abu sai dai shi kawo ni.
Al'ada ce ta 'yan siyasar mu ta ubangida. Al'ada ce gidan kowa haka na aka yinta, in dai ta ubangida ce kake bisa gare ta. Haka take Ko ina jihar Sokoto, in dai al'ada, in dai ta ubangida ka kai, Siyasa to dole ba ka hita ga duk abin da ubangidan na ya to da shi, shine za ka hawa gare shi.
Gidan kowa. Muna da manyan gidajen siyasa kamar guda huɗu a Sokoto. Gidan mai girma garkuwan Sokoto, gidan Jarman Sokoto, gidan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da yanzu kila a ce gidan Matawallen Sokoto. Duka waɗannan gidajen siyasa kana nufin babu wanda ya tsallake wanga abin da ka ce?
A'a, ai ya danganta. Ya danganta daga ubangidan naku yadda yake. Ai zan baka misali. Ko menene kai adalci gare shi. Sanata na yankin wanga ɓangaren na shi Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Wayanda duk ya tattara. Don in kana za mu kama kallon mina na action ɗin da yaran da kake riƙe da su ka yi, shi zai ba mu abin da muka buƙata mu gani. Mina na yaran ka kai. Ita magana ta gaskiya, fi sabilillahi. Ba ni jin shakka komi yanzu na ɗebe magana wai ita siyasa ni kai na yanzu kawai dai abin da a daidai mu faɗa mu Sakkwata abin da a gaskiya, wanda ya hau ya hau, wanda kuma ya ga inda ya ga dama ya bi ya bi. Sanata Aminu Waziri Tambuwal yana da yara waɗanda ya ɗauke su ya kai su. Da Gorau da Ɗan Maje da Abdulsamad. Waɗanda duk tare suke da shi, amma ba ruwa ne in ma ka gan su tare da shi to wani abu ne ya samu na jin daɗi ko na murna ko an kira taro a yi, sannan za su so a yi taro da su. Amma kowa na can gehe nai yana kai kaya, yana kai kuɗi, yana kai tallafi ga inda yake jagoranci. So kaga Aminu ba mu wayin ɗinai da cewa shi yara nai sai sun taho biɗa alhorma wuri ne ko kuma sai sun taho biɗa cewa a'a za mu yi da wuri kaza. Going by wanga abin da ka gana faɗa maka na example na yara ne. To mun ka dawo gehen na tsakiya kuma shi na central. To shi akwai aƙida cewa duk abin da za ka yi sai ka tsaya dole an aza ka bisa ga inda za ka yi ne sannan ka yi shi. In ba haka nan ba to za a samu problem. Wanda yake shi one of the reason game da zahiri kuma ga abin da muka gani wanda ya raba tahiyar ta sa shi Lamido ya zaɓi ya koma gehe ya taimaki al'umma ta don ya building ɗin kai ne. Don
Wannan wasu kuma na ganin kamar cewa dai zaman wato wuce gona da iri ga son sai ya zama gwamna yasa ya fara ɓamɓare kai ne daga wannan gidan.
To ai
da kuma baranta kai ne ga siyasa.
Ai bari ka ji, ai Nasir, ko mu yadda ko kan mu yadda, sanata tsohon gwamnan jihar Sokoto, sanata yanzu Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi lokaci, ya ci lokaci kuma yana bisa lokaci. Tahiya ta yi nisa, da yana da ƙarfi, yana iyawa, yana da ƙarfi, yana iya yin komai. Yanzu kuma
Kana nufin ƙarhi na jiki ko kuma ƙarhi na ƙwaƙwalwa?
Ƙarhi na jiki. Yanzu kuma shekaru sun ja, abin ya rage kuma ƙasa aka yi. Shi yana da waɗanda aka cewa nashi ne, su shi kai, su ya kaso, su ai yara ne, waɗanda ai yara ne. Lamido tahiya ta haɗa su. Ya Lamido ba yaro ne ba ne. Lamido bai taɓa zama yaro.
Ɗanin mota ne kawai.
Kawai ya zo dai tahiya ta haɗa su sai sun kalake wani wuri. Ta siyasa ya shigo ciki an ka da shi, amma ba yaro ne ba ne. Saboda haka kakkai tunanin cewa har gobe shi kai ne bai tunanin cewa har gobe yana da nasaba da kimar da shi Magatakarda zai ɗauko shi ya zo ya tsaye da shi ya yi mai takara. Sai dai in wani abu ya biyo na kila ya kasance da haka sannan a zo a yi shi haka nan ɗin. Amma dai yana da waɗanda ai yara ne na kusa gare shi, waɗanda su ai yara ne. Lamido kuma tahiya ta haɗa su ba tare suke a ce yaro ne wanda yana iya ɗauko shi yanzu yanzu ya aza shi ga neman takarar da ya buƙata ba.
Malam Khalid, bari in ce a wannan gaɓar, wani irin abu ne shi Sanata Lamidon ya yadda ya ƙara mai kwarjini a idon ku da kuke adawa da jam'iyyarsu daga hawa ne sanata zuwa yanzu da kake ganin cewa ya kai mustawar da kana ma iya tahowa gidan rediyo domin kai magana kai?
A'a, ƙwarai, ai ni abin da nika fata nika buƙata, matasa, dattijai, mata su zauna su hangi abin da ni nika hangan ma tahiya ta Lamido.
Ku hanga tare, ni ka hango?
Abin da ni hango shine yau ina tunanin cewa idan Allah ya taimaka ya ba irin Lamido ko shi Lamiɗon ya ba shi jagorancin jihar Sokoto a matsayin gwamna, to ina sa ran bai da wani wanda zai tare shi sai dai ka ba shi shawara. Mai girma gwamna, wuri kaza ya yi kaza, a yi kaza.
Ya diba ya ce eh ko lalle wannan abu yana da amfani, ba wai ka tarsasa mai ba ka ce dole sai ya yi shi. Babu wannan, babu dole. To ina sa ran duk wanda kuma a bisa ga aƙida ta cewa
Amma kana ganin jagoranci yana yi babu masu kila ɗan tursasawa kamar magabatan da i saboda ai ƙwaƙwalwa ɗaya ba
Ai shi ne faɗa maka, na ce maka a bashi shawara. Ai shi ne gaya maka, na ce maka
shawara wata ran tana yi da sanyi, wata ran kuma sai an samu wanda ka iya murza ido.
jagoranci kowane iri ne, in dai ana son a yi jagoranci sai ka zama zakari, sai ka zama ka buɗe idanunka, sai an ce maka mai yawanci, sai an ce maka yi ka ce ba ka yi, saboda abin nan da za a aza ka bisa gare shi mai yawanci na jagora hwada, gidan hwada ba gida ne wanda aka faɗa ma abin da a gaskiya.
So kake ka ce shi Sanata Lamido haka shike ko kuma haka ka hango zai
Eh, mahanga ta da na hanga yanzu shine dama na gaya maka kamar yadda gaya maka a baya, ga yadda ni ga ya ɗauko, ina ganin shekaru 2 da sun ka hau mulki har kawowa yanzu, da yadda ni ga yana ta da rayuwa ta yadda yaka mulki na to yana yi ne bisa ga cancanta, yana yin abi ne bisa ga ya kamata. Daɗa ya rage naka in kaga kamar cewa ni na yawan gane don saboda ni ba gida ne nake ba, ni ba yaron Lamido bane, kuma ni ba gida ne nake ban cikin ahali ne. Yadda ka san tahiya ta haɗa su da shi Sanata Wamakko ya ɗauke shi sun ka ni ma wani abu ne na gani wanda ya yi na al'umma wanda ya kamata a ce ni ma na bada nawa goyon baya ga al'umma su fahimci abin da na fahimta.
Wasu na zargin wannan rifto da arin gizo da kuka yi a gidan shi Sanata Lamido ɗin kamar ƙoƙari ne na ƙara ruruta wutar rikici a tsakanin jam'iyyar su ta APC da ƙoƙarin tilasta shi kila ko ya ɓalle ko ya bijire. Me za ka ce game da
Ai tsaya ka ji, wannan ya rage nashi. Ni dai abin guda nika faɗa mutane, in ya ga abin da ka yi mai ya zauna, in ya ga abin da bai mai kuma abin da in ya ga an to don duk wanda za ka ci. Ai Nasir, ina so ka fahimci wani abu, duk mai yin alheri, in dai alherin nan na Allah da Annabi ne da gaske haka alheri, to kana son wani ya yi alheri. Duk wanda ka alheri, in dai alherin nan na gaskiya na ba na buƙata ba, na Allah da Annabi ne, to in ka ga wannan yin alheri sai dai ka tallafa mai ya ƙara daga, ba ka tare shi ka ce a'a. Saboda haka ni yanzu Lamido alherin da na gaina yi, hawa na yi shekara 2 suna APC su suna lurorin su, hawa na yi shekara 2 na ga wanda ya sauka bisa kujerar wanda ya hito da isa sabon wanda ya hito daga gabashin Sokoto bai yi abin da shekara 16 yana wakilcin can bai yi abin da Lamido ya yi cikin shekara 2 ba. Kowa ya sani buɗe take, buɗe take, ga hili yake, ba wai ɓace yake ba.
Khalid, bari mu taɓo wani ɓangare akan da har yanzu wannan maganar. Ku kai musamman yau da za a wayi gari a ce kila shi Sanata Lamido ɗin ya shirya da mutanen da suke cikin tarayyar APC, za a ci gaba da ganin ka tare da sabga ta?
In ya ci gaba da abin da ya daidai ba, ai ko sun koma ce ni fa abin da ya kai nika magana. Na faɗa maka ba wai Lamido in person nika kallo ba, ba jam'iyya nika kallo ba.
Ba maganar jam'iyya ko kuma To amma ai ko cikin sabgar tahiyar gwamnati yanzu ta wato APC akwai masu ɗan kwatanta irin waɗannan abubuwa na kyautatawa da
Abin da ya kai To ai in ta kama za ka ji, amma in ta kama su ma ta kawo, ai ko gwamnan ina faɗin abin da ya yi na alheri, ai kowa na gani. Ai suna gani na Duk hanyo da abin da ya kai na tituna da abin da ya kai na alheri waɗanda na gani nan cikin jihar Sokoto, ai ina magana.
Kamar me ka faɗi?
Duk yayi abin da ya kamata a yaba, na abin da ya da ma'aikata, na abin da ya da mi, ina yabawa, ai ina faɗi. Kuma ina suna nan in ana biɗar shaidu suna nan cikin page ina da ne ta tallatai. Mutane na ganin ma kamar wani abu ne ka samu ga gwamnati, kuma ba ruwana da alaƙar gwamnati ban ciki, illa kawai ina faɗa musu ne zaƙewa abba ya kan mutane su dibi cewa kamar yadda wasu ka yi a ce kuna rabi ruwa rabi ganku. A'a, ni ban zaƙe ga wannan ba.
Kai ba ka rabi ruwa.
Illa dai A'a, ban ba ruwana da wani rabi ruwa rabi ganku. Ni dai zan faɗi gaskiya abin da ya kamata in faɗi, kuma in ja hankalin al'umma na abin da ya kamata su yi.
Me za ka ce game da wani abu da ya faru a kwanakin baya, wasu makusanta shi Sanata Lamido ɗin da kamar sun ka walwala a wallar siyasar gida ne sun ka koma asalin gidansu? Akwai ɗan majalisa mai wakilta, wato Sani Yakubu kenan, Honorable Sani Yakubu da sauransu.
Ai Malam Ibrahim.
Wannan ba kamar tasgaro ba ne ga tahiyar siyasa?
Ba ta rage mai komi, ba ta rage mai komi in dai ya riƙe wanga layin da yake bisa gare. In ya buɗe, mutane ba jahilai ba ne, mutane suna da ƙwaƙwalwa, suna duk abin da ka ranto na wani ka aza ga kanka don ka yi amfani da shi, ba za ka kai labari ba. Ai shi Sani Yakubu rance ne ya yi, ni an rance aro ne ya yi na wanga abun ya gwada ya gani yana iya kaiwa, sai ya jayi, saboda ba ƙaƙida ba ce wadda a gare cikin zuciya ta.
Don ni ina da in ga da yayi, wallahi in ina rabuwa da kujerar nan, sai dai in rabu da ita. Kowa ya san aƙida ta. Wallahi ina bari ne ban komawa gidan nan, sai dai in bar kujerar nan, tunda ba kujerar aljanna ta ba.
To aka ganin abubuwan lissahi aka yi kila ya lissafa ya ga tahiyar gidan ba za ta kai ko ina ba, shi yasa
A lissahi ne. Tunda ko da Ko yayi ko kai yayi, wata rana sai ya bar kujerar. To kwara ka girma ka tayi da mutuncin ka da ya zan a gane ka ana ganin abin nan.
Yanzu ni kaka so ka ce mutunci ne kenan?
Wallahi babu mutunci yanzu, ko ya yadda ko kai yadda, wallahi tallahi babu shi.
Amma mutunci ba karara dai inda ya sake komawa gidan nasu an karɓe shi hannu baka hannu a
To yanzu kai kana ganin cewa mutum na zuwa ya musu cin mutunci sannan ya koma dawowa, kuma kai tunanin cewa ba wani abu ne ya hango na cewa bai iyawa ba tare da su ba?
Ya yi cin mutunci kenan.
A kai ko inda an ka zanna ga yanan ga bidiyo tsana gani yana ta
To amma lokacin me yasa shi Sanata Lamido bai kwaɓe shi ba ga abin da kai kanka ka kira cin
To ina wannan bayin tunani ban cewa sanata ya kwaɓe shi, saboda na faɗa maka akwai aƙida. Don in mutum na da aƙida, ya ɗauki aƙida ta yi, to sai dai ta kasa. Ai akwai wanda sun kai irin haka nan. Misali Honorable Umar Bature, ai an yi haka da shi, kuma ya taho kujera an ka an shi ta gare shi, kuma ya haƙura, kuma ya samu abin da ya yi wannan kujerar. Saboda haka duk kai hankuri da abin da kan rasa, zaka Allah zai baka wanda ya yi wannan. Saboda haka a gurguje, shi Lamido, ni dai yadda ni ga yana ta yadda lamuran rayuwa ta, to ya kamata
Wai ga wanda bai san Sanata Lamido ba, Honorable Khalid, a cikin minti 1 wane ne shi? A fahimtar da kai mai ba tarihin rayuwa ba.
To ga fahimtar da ni ma Lamido, ana dai son mutum ko yaushe da zama muzakkari, sannan ana son mutum mai Kiza-kiza, kuma ana son mutum wanda yana da control ga baki ne, ba a taɓa jin miyagun kalamai na hitowa gare shi.
Muzakkari mai kiza-kiza.
Kuma ana son mutum mai dibin babba babba ne ko yaushe. Lamido duk yana da waɗanga, saboda in wani ne yanzu ka diba shi Sani Yakubu.
Wato Dattaku kenan.
Dattaku, thank you.
To amma akwai yadda za a diba dattakun mutum, kana iya kame bakinka amma wani ya sakin baki gaban ka baka yi wani ɗauki mataki ba.
To ai wannan na ce maka, ai ka san yanzu mutum baka tare mutum ga abin da baka san cewa aƙida ta yi bace, don ko shi haɗuwar hanya ce sun kai, haɗuwa ce ta hanya ta haɗa su da shi wannan Sani Yakubu. Saboda haka bai iya tare Sani Yakubu ga abin da ya kaso ya faɗi, don bai san cewa Sani Yakubu ba aƙida ba ce wannan
Wani abu da aka hasashe shine ta yi Sanata Lamido ya yi gangaram ya ce a zaɓe mai zuwa zai tsaya takarar gwamna. Kai kana hange irin wannan?
Ina Ni gare ni sannan da duk wani wanda adda hange mahanga ta ƙwarai a jihar Sokoto irin Lamido da wanda aka kamata yi, na faɗa maka tun ɗazun ce ba Lamido mutum ba, iri ne wanda aka kamata yi, balle shi ɗin ya toya ce zai tsaya takara, wallahi ni zan bi shi.
An ce zaman ma da ya yi majalisa ta dattawa, har yau ba a ga bidiyo ne yana gabatar da wani ƙuduri ko ƙorafi, musamman kan abin da ya shahi yanki ne na gabashin Sokoto da suke fama da matsalar tsaro.
Ai yanzu duk wanda zaka ce ma gabashin Sokoto ka ce mai Lamido bai ba da goyon baya, bai sa hannu nai, bai sa dukiya tai, bai sa lokaci nai, bai sa time ɗi nai wurin ganin tsaro ya tabbata ba, wallahi sai munafikin.
A matakin ƙasa me yayi don tabbatar da tsaro?
Shi nake gaya maka, ai akwai lokacin da ya taɓa zama har da shugaban ƙasa ma, ya yi ta zama da Senate President akan abin da ya shahi gabascin Sokoto na rashin tsaro. Sannan ya yi ta hoɓɓasa, ya har recruiting mutane ya yi, ya kai su can, kowa ya sani shi ya ɗauke da cin su, shi ya ɗauke da shan su, don dai a ga an samu nasara. Ba wai ina faɗin wanga abu, kowa ya san da wanga, duk wanda a gabascin Sokoto da ma wanda a jihar Sokoto gaba ɗaya ya san da wanga abu. Saboda haka mu abin da muka fata kullum shine Allah ya kawo mu jihar Sokoto wanda adda tunani irin na Ibrahim Lamido ko shi Ibrahim Lamido ne.
Idan misali Sanata Lamido ya ƙudiri aniyar yin takarar gwamna, kana ganin karon batta ta yi tsakanin da gwamnatin da ke ci yanzu za ta kwashe 'yan kallo ko kuma dai?
Ya danganta daga mutanen yau. In mutanen 'yan jihar Sokoto za su hangi Lamido a aza shi a yi weighing ɗinai, a dubi wane ne shi, a dubi menene ya yi, mi ya iya, mi abbe iyawa, to ana iya cewa to tunda matashi ne kuma dai yanzu yana da jini ga jiki, to ana iya cewa bari mu ɗauko shi kowane wuri yake, mu ɗauko shi mu kawo shi cikin mu ga kuma kowace jam'iyya yake yi takara.
Honorable Khalid, lokaci ya kawo gargara kuma ka yi maganganu na siyasa. Bari in ce daga ƙarshe, akwai abin da ka so ka rufe da shi?
Eh, abin da nika so in rufe da shi shine nan. Don Allah al'ummar jihar Sokoto a mai da hankali, a tsaya a kama kallon abin da al'umma ka yi waɗanda ke jagorancin jiha. In ka cancanci a dawo da kai, a dawo da kai. In ka cancanci a canza ka, a canza ka. Amma a hita maganar jam'iyya, a hita maganar kallon wani, a hita maganar bai tare da wani ko yana tare da wani ko yana tare da wani, a dube shi shi as Lamido me yake yi, me ya kai ma al'umma, me ya kai musu, shi kenan sai kai mai hukunci akan abin da yake yi. In yana yin abin ƙwarai, to dawo kai ma ka shigo cikin lalurar ga don mi, saboda a samu ci gaba ga lalurar nan.
Waɗannan maganganun ka iya tunzura wani ko wasu su ji cewa ka taɓa wani abu da ya shahi siyasa. So idan an samu wanda ya shirya wato tuhuma ko kuma ya maka kule, ka shirya kare kanka?
Ai ka ce time yayi, duk wanda ka tahowa ga hili nan sai ya taho. Duk wanda ka iya tahowa yana ganin yana iyawa, to ga hili na ya zo. In ya faɗi abin da ya faɗi sai a faɗi, in kuma ya yi kuskure bisa ga abin da ya faɗi, al'umma ne ke hukunci ba ni ba.
Mai sauraro da kallonmu, a daidai wannan gaban lokaci ya muna halinsa. A madadin baƙonmu na cikin wannan shirin yau, wato Honorable Khalid Sani, gogaggen matashin ɗan siyasar da yake cikin jam'iyyar PDP da shi da kai ne ya ce shi ɗan kwaɗi ta kai, kuma har wala wanda ya ce yana tare da tafiyar wato sabuwar tafiya kenan da ake yi kowar yi a tarayyar Najeriya, kuma har wala yau ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin nuna wato fifiko da kuma cancantar biya ta siyasa a gidan Sanata Lamido a jihar Sokoto. Muna godiya da samun ka a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki shirin ya zo muku, musamman wanda ya ɗauka mana shirin Abdul DK, sai kuma baƙonmu, ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu nake cewa na bar ku lafiya.